Tana kwance tana bacci, na zo a hankali na zare mata ɗan wandon nata. Durin na yi rabacece da shi. Kafcecen durin na kalle shi na ga duk har ɗan tsakan yayi wani baƙi. Ga gashin durin ta aske shi amma ya fara fitowa ba da yawa ba. Na sa hannu na shafa ƙofan durin. Na kamo ɗan tsakan na ɗan fara wasa da shi, sai na ga ta ƙara ware ƙafa, alamun ta ɗan ji daɗin yadda nake wasa da ɗan tsakan cikin durin nata. A hankali na ware ƙafafunta na miƙe mata su. Sannan na dawo zanin da ke ɗaura a ƙirjinta, dama bata sa rigar nono ba. Cikin salo da dabara irin nawa, na samu na kwance zanin na fitar da nonon. Dama ni kuma daga ni sai ɗan gajeren wando, burana ko ta miƙe ta cika wandon. Na zare wandona a hankali. Sannan na ɗibi yawu na shafa ma daidai kan buran nawa, na fara goga mata a ƙofan duran a hankali. Ina gogawa ina ɗan shashafa maranta daidai inda gashin durinta yake a hankali, a hankali. Sai wani ajiyar zuciya take ta ci gaba da baccinta. Har burana ta gano daidai ƙofar shiga cikin durin. Da na samu na soka burana a cikin durin nata, sai ban fara mata gwatso ba. Na bar buran a ciki wanda take miƙe. Sannan na kwanta a kanta a hankali. Na kwanta ban ɗora mata nauyina ba. Na fara tsotson nononta. Ina tsotson mata nono, ina tsotson mata nono. Idan ta ɗan motsa kaɗan sai in soka mata bura. In ɗan yi gwatso a hankali, a hankali. Ina mata gwatso a hankali ina sha mata nono, ina mata gwatso a hankali ina sha mata nono. Har sai da na ji burana ya canja yanayi daga cikin durin nata. Alamun durin nata ya buɗe yanzu ya shirya. Zan iya buga mata gwatso yadda ya dace. Haka ko aka yi na dinga soka mata, ina soka mata, ina soka mata, ina soka mata. Can na ji ta yi ambaliya daga cikin durin nata, alamun ta kawo ta wani ƙanƙame ni. Duk wannan lokacin fa bata tashi daga baccin ba ta rungume ni. Tana tsirara ni ma ina tsirara. Sai na dakatar da soka mata bura tukuna in bari ta huta saboda bana son ta gama ta tashi daga baccin har sai na gama cinta. Bayan wurin minti 2 haka sai ta fara sakina a hankali, ni kuma burana bata kwanta ba, tana cikin durin saboda durin har wani ɗumi na ji yana yi da wannan ruwan na durin nata mai yauƙi. Na ci gaba da soka mata a hankali, a hankali. Wannan karan kuma na daina wasa da nonon nata, na daina sha mata su. Kawai soka mata buran nake yi a hankali. Na sa hannuna na ɗan dafa gefen katifar da take kwance. Ban kwanta a kanta ba. Haka na dinga soka mata bura a hankali, a hankali, a hankali. Idan na soka mata ta wani jijjiga haka sai in ga nonon nan da suke tula-tula suna kallon sama sun wani jijjiga. Hakan ya burge ni, na dinga soka mata ina kallon nononta. Har sai da na kawo zurr na ji ruwan daɗin nan sun shiga cikin durin. Na daɗe haka ban zare buran nawa ba. Bayan da na ɗan huta ne na buran nawa ta kwanta a hankali da kanta ta fito daga cikin durin saboda rage tsawon da ta yi. Sannan na tashi na sa wando na. Ban mayar mata da wandonta da na cire mata ba. Kawai zaninta na ɗauko. Dama ba cire shi nayi ba, kwance shi nayi na baza shi. Sai na jawo mata zaninta na rufe mata durinta da nononta. Na ɗaura mata zanin a hankali. Wandon kuma na jefar da shi a gefe. Na tashi ba tare da sani ba, ba tare da wani ƙwaƙƙwaran motsi ba na fita daga ɗakin. A yadda na shigo ba wanda ya ganni haka na fita ba wanda ya ganni. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna wata.